نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Asabar. Muna 9 ga watan Rabiul Awwal, hijira 1440 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 17 ga watan 11 shekara ta 2018. Rana ce da muke karatun littafin Riyadus Salihina na Imamun Nawawi, sharhin Ibn Usaimin, Allah ya masa rahama, a wannan masallaci na Mu'az bin Jabal da ke unguwar Kundila Fisiri. In ba a manta ba, babin da muke magana a kai shine babin da ke bayani akan ƙana'a da kuma afaf, kamewa, da kuma al-iktisad, shine ɗaukar rayuwa tsaka-tsaki. Kullum kar ka riƙa zarmewa, kar kuma ka ce kai ba ruwanka da duniya, ka shiga cikin kunci ka ce a'a, ka zama tsaka-tsaki, shine iktisad. Sannan fil ma'isha, dangane da abubuwa na rayuwanka, abincinka, tufafinka, komai ya zama kana tsaka-tsaki. Wal infaq, da kuma ciyar da abin da Allah ya baka, ka ɗauka ka riƙa ciyarwa, kar ka ce sai ka mallaki kaza. Duk abin da Allah ya baka to ciki za ka ɗau wani percentage ka ciyar. Wa zammu su'al an ghairi daruratin, da kuma zargin roƙo ba tare da larura ba. Ya zama haka kawai ka zama maroƙi, ka roƙi wancan ɗan tumasanci, ɗan bambaɗanci. To wannan babin duk yana zai magana ne akan wannan. To don mu gane abin da muka yi magana a baya. Wa an Abi Hurairah wa an Abi Burdata an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala, an karɓo daga sahabbai guda biyu, Abi Burda sannan kuma da Abi Musa al-Ash'ari, dukkan su an ji wannan, an karɓo hadisin nan daga gare su. Ƙala ya ce kharajana, ko kuma a'a shi Abi Burda ne ruwa zuwa ga Abi Musa, shi yasa ya ce an Abi Musa an Abi Burda, wato an Abi Musa al-Ash'ari. Shi Abi Burda ya ruwaya daga Abi Musa al-Ash'ari, sai yake cewa shi Abu Musa al-Ash'ari ƙala ya ce kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazatin. Wata rana mun fita tare da manzo sallallahu alaihi wasallam zuwa wani yaƙi, kai wani hari. Ghazwa shine yaƙi da aka fita kai hari kuma akwai annabi a cikinsa. Ya ce wa nahanu sittatu nafarin, mu mutum biyar, wato mu mutum shida ne a wannan lokaci. Bainana ba'irun na taqibuhu, tare da mu da raƙumi ɗaya da muke karɓa-karɓa wajen hawansa. In wannan ya hau ya gaji, wato shi na ƙasan ya gaji, waɗanda sai kuma ya sauka ya ba wannan, haka dai raƙumi ƙwaya ɗaya saboda yanayin rayuwa a lokacin da ƙuncinta. Abu Musa al-Ash'ari ya ce fa naqibat aqdamuna, ƙafafunmu duk suka yi wato tsami, ko ka ce suka yi baƙiƙirin, suka yi ƙura, suka yi raunuka. Ya ce wa naƙibar ƙadami, ni ƙafata ma ta rauni.
Saboda tafiya ta yi tafiya, ka san tafiya ta tafiya ta ƙasa, ƙafa ta kan kumbura. In tafiya ta tafiya za ma ta iya fafashewa. To ya ce haka ƙafafunmu suka yi. Wa saqadat azfari, farota na duk suka fifita suka ciccire saboda tsananin tafiya. In kuka duba ko a ƙasanmu nan ana rana, to balle su can sahara ce, ga zafi, ga duwatsu wani wurin, ga rairayi, yanayi. To irin wannan kuma tafiya ta da ba irin ta yau ba. Allah ya saukar da ni'ima daban-daban ga ta nan. To yake cewa fa kunna nalufu ala arjulina khiraqa. Mun kasance muna nannaɗa tsumma akan ƙafafunmu don mu ji sauƙin zafin rana da rairayi. Muna lulluɓe saboda sun faffashe sun rauni. Fashan wato fasummiyar ghazwata zati riqa. Da wannan ne aka ambaci wannan yaƙi da muka je aka sa mai suna da zati riqa, lima kunna na'asibu ala arjulina min alkhiraqi, saboda kasancewa muna nannaɗa ƙafafunmu da tsumma saboda zafi da muke fama da shi da nisan tafiya da muka sha. Yasa sai aka kira yaƙin aka yi mai laƙabi da wato ghazwati zati riqa. Yaƙin nan da aka kai hari yasa dan tsananin wahala wanda suka yi tafiyar har suna nan da kafafun saboda zafi. Wannan kaga hadisin yana nuna mana irin rayuwa wacce suka gamu da ita su sahabbai kenan, da yadda suka yi, wanda kai in ka ji yau kaga sai ka ga ashe ba cikin nema muke ba, ba cikin karama nema muke ba. Qala Abu Burda, Abu Burda wanda ya ji hadisi daga shi wato Abu Musa al-Ash'ari, wanda zai ji wurin shi kuma tare kila suka yi tafiyar, amma dai ya ji shi ya karɓi hadisin wurinsa, sai yake cewa fa haddasa Abu Musa bi hadha hadis. Abu Musa al-Ash'ari ya ba da labarin wannan hadisi, sun makari zalika, daga baya kuma sai riƙa kyamar ba da labarin, ya zama baya son ba da wancan labari. Wa ƙala, ya ce ma kuntu asna'u bi an azkurahu, wato bi an azkurahu, ban kasance ina son riƙa ci gaba da ba da labarin wannan abu da ya same mu ba. Ƙala, ya ce ka annahu kariha an yakuna shay'an min amalihi afshaw, sai riƙa ƙin wato ya yada ko ya watsa ko ya baza wani aiki da ya na alheri, riƙa ba da labarin shi, kada ba da labarin yana ga kai zo ya rushe masa ladansa, kada wato sum'a ta shiga, ya zama faɗin da yake dan a ga su sun yi jarumta, sun yi ƙoƙari, wannan kuma kai ja ya ɓata ma kan shi aikin shurin Ubangiji. Daga nan Abu Musa al-Ash'ari ya daina ba da labarin wancan yaƙi da suka je da manzo da abin da ya same su. To kaga mun riga dai mun sami labari da annabi aka yi wannan tafiya, sannan ga shi Abu Musa da shi Al'ash'ari, wanda yana cikin manya-manyan sahabbai, wanda annabi ya ji shi yana karatu da daddare, ya wuce gidan shi ya ji na rera karatu, ya tsaya ya ji, da gari yawa yake ba shi labari, na ji karatun da kake, yake cewa laqad utita mizmara min mazamiri ali Dawud, an baka sauti mai zaƙi wajen karatun Qur'ani irin na Ali Dawud. Sai yake cewa karatun ka ji ya Rasulullah? Sai ya ji wani irin har annabi ya tsaya yana sauraron karatun shi. To kaga wannan sahabbai da suka rayu, mu mun kalli rayuwar mu yau sai mu gode ma Allah kenan. Yanayi da muke ciki, ka sa takalmi, ka sa sili, ka sa safa, ka tafi, kila ma ba ranar irin ta wancan zamanin, duka ba inda ka taɓa tafiya kafa ka ta fashe saboda ƙoƙarin ɗaukaka addinin Allah, ko akwai? Amma ba ma ga hange mu gode ma Allah. Saboda haka kenan ashe rayuwa kullum yadda ta zo haka kake ɗaukanta. Abinda ake so Imamu Nawawi yake so mu fahimta, a wancan lokacin haka rayuwar ta zo masu, kuma haka suka ɗauke ta. Ba su tafi suka yi taraki ba, raƙumi ɗaya su je su ce dole sai sun sami raƙuman da kowa zai hau. Haka suka tafi da ɗayan, suka yi ta wato exchange, ko wannan ya hawa ya sauka ya ba wannan, har suka je suka yi abin da suka dawo. Allah ya sa mu gane. Hadisin mana 526. Qala al-mu'allif wa an Amr bin Taglib, an karɓo shi daga Amr dan Taglib, bi fatahi ta'il musannat faw, Ana karanta shi da ta'un, shine Taghlib, haka ake karanta shi. Wa iskanil ghainil mu'jama wa kasril lam, kuma ghainun din na ana masa dauri, Taghlib, ayi malamun din kasara, wato suna ne na kabila ce daga cikin kabilun Larabawa. To daga gare shi aka jiyo hadisin yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam utiya bi malin. Wata rana an zo ma manzo sallallahu alaihi wasallam da wata dukiya, aw sabiin, ko kuma wasu fursunoni da aka ribato a yaƙi. Faqasamahu, annabi ya raba wannan dukiya ɗin da aka zo mashi da ita. Faɗa rijalan wa taraka rijalan, ya ba wasu mutanen ya hana wasu, wasu mazajen ya ba su, wasu kuma bai ba su ba. Fa balaghahu anna alladhina taraka atabu, sai labari ya iso ma manzo cewa wanda ya barin nan bai ba su ba suna zargi, kamar suna ga me yasa su ba ba su ba. Fa hamidallah, dan da nan yayi godiya ga Allah, kamar ya tashi zai huɗu ba kenan. Summa asna alaihi, ya bi Ubangiji. Summa qala, ya ce amma ba'adu, bayan haka, fa wallahi inni law diyar rajula wa da rajula, wallahi ni nakan ba wani mutum kuma in hana wani mutum, in ƙyala wani ban bashi ba. Wallazi ada'u ahabbu ilayya min allazi udiya, sai dai wanda nake wato wanda na ƙyale din ban ba ba yafi ahabbu ilayya, yafi soyuwa a gare ni, min allazi udiya, fiye da wanda na ba din. Wanda ban ba din ba na fi son shi fiye da wanda na ba. Walakin ni innama udiya aqwaman lima ara fi qulubihim min aljaza'i wal hala, sai dai nakan ba wasu mutane ne dukiya wani lokacin irin wannan, dan abin da nake gani tattare da zukatansu na wato irin zarmewa da rashin haƙuri da san dukiya da yawa, shi yasa sai nakan ba su. Kun fahimci maganar? Wakilu aqwaman ila ma ja'ala Allahu fi qulubihim min al-ghina wal khair, in kyala wasu ban ba su ba saboda abin da nake gani Allah ya sanya a zukatansu na wadata da kuma alkhairi a cikin zukatansu, sai in ƙyale su bana ba su. Minhum Amr bin Taglib, daga cikin sa akwai wannan mai ruwa da hadisi Amr bin Taglib, yana cikin wanda nake kyalewa ban ba su, saboda na ga Allah ya sanya wadata a zuciyarsa kuma ya sanya alkhairi, bai damu ba shi da me za a bashi. Akwai wasu da nake ga dama kamar suna da son a ba su, nakan ba su. Wasu kuma ina ganin Allah ya sanya wadata cikin zukatansu, sai in ƙyale su. Qala Amr bin Taghlib, Amr bin Taghlib mai ruwa yake cewa fa wallahi ma uhibbu anna li bi wato bi kalimati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam humaran na'am. Yace wallahi na rantsi da Allah, daga nan ban ƙara jin ina son wani abu da kalmar nan da annabi ya faɗa man, sai na ji ba na ma son wani abu na dabbobi na ni'ima irin waɗannan da ake alfahari da su. Tunda annabi ya yabe ni cewa ya Allah ya sanya alheri a zuciyata da kuma wadata zuci, sai na ga duk wani homorin na'am, zamanin annabi ana alfahari ne da dawaki jajaye masu harbin iska, su ake ce homorin na'am, wanda ake alfahari da su. Kuma ina ga ya hayo ba daina alfahari da dawaki ba, ko an daina takama da su a hawa a ado a waye. To zamanin nan su ne, ya ce daga ba sai tun daga nan na ji ma ba na son su, saboda me? Annabi ya yabe ni da cewa wannan duniya bata dame ni ba. To daga nan sai na ji ba na sha'awar su. Kaga hadisi abin da ake so a nuna mana cewa kenan ashe shugaba zai iya kyauta ga wanda ya ga suna son kyautar, kuma in ya hana wasu ba wai yana nufin ba su so ba ne, a'a yana ganin ko bai ba su ba babu komai. An fahimta da kyau, kamar yadda annabi yayi a wannan yaƙin da aka je, ko abin da aka kawo na ganima ya riƙa ba wasu bai ba wasu ba, kamar yadda ya faru a yaƙin Hunain, ya ba wasu raƙuma 100, wasu garke kaza, wannan kaza, sabai bai ba su ba, suka nuna damuwa suna jin mun karanta da ku ko ya ce to ai ni abin da nake ga su su tafi da dawa awakinsu da shanunsu da waye, ko kuma ku koma da manzo gidajen ku, wane yafi muku alheri? Ko wato abin da zai nuna maka cewa shi annabi duniya bata dame shi ba, kuma ba da duniya ga wanda aka ba ba shine yake nuna ana son shi ba. Annabi ya ba wanda ya ba su ba shi ke nuna ya fi son su ba, kamar yadda Allah yake ba mutane dukiya a nan duniya ba dan Allah yana son su ba, ya hana wasu kuma ba dan baya son su ba.
Ka dube da ake ba kafirai dukiya, sai kai ka ce kamar ma an fi son saka wanda ba su ba. To wannan nuna maka cewa ita duniya ba da ita ba ita ce mizani da ke nuna wanda ya baka ya fi son ka ba. Allah ya sa mu gani. Rahul Bukhari, wannan hadisin Imam Bukhari ne wanda ya fitar da shi Imam Bukhari wato a cikin Kitabut Tauhid, hadisi na 7535. Na'am, kalmar hala'u a can da ya fassara ta inda yake cewa hala'u aljaza wal hala. To kalmar hala'un din shi kan shi jaza a raki, shi yake ce majaza da larabci. Mutum mai raki ba ya iya haƙuri da babu da talauci da zai ta faɗi yana surutu. To sannan alhala'u kuma kamar ya fi shi, ya ce huwa ashaddul jaza wa ƙila addajar, shine tsananin raki wanda ba ya iya haƙuri in bai da shi ya dinga faɗi, ya dinga raki, ya dinga, ko kuma a'a ya riƙa ma wato shine addajar, ya riƙa tsawa yana nuna shi abin da yake halin da yake ciki ya ishe shi. Allah ya tsare mu. Ana so a nuna mana kenan kamewa, kullum ka zama mai kamewa da haƙuri a bisa halin da ka tsinci kanka na babu, har kai ta roƙon Allah ya yaye maka, ya kawo maka ɗaukinsa, ba ka je kai ta gaya ma mutane ga halin da kake ciki ba, dan kamar kai ƙaran Allah ne, tunda Allah shi ke bayawa shi ke hanawa. Na'am, an karɓo wannan hadisi daga Hakim bin Hizam, wanda ina jin Hakim a baya ma mun yi hadisinsa ko? Hadisi na 524 hadisin sani. Wannan ma hadisin shi Hakim ne bin Hizam radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla, hannu na sama shine mafi alkhairi daga hannu na ƙasa. Wabda bi man ta'ul, ka fara da wanda ya jibince ka, wanda ya zama nauyi a kanka in zaka ciyar da dukiyarka, zaka yi wani abu na wajibi, to farawa da wanda ke tare da kai, matarka kenan ko kuma kanka, matarka, 'ya'yanka, wanda ciyarwa suke kanka, to da su zaka fara. Wa khairu sadaqati an zahari ghinan, mafi alherin sadaka ita ce wacce kai ta kana cikin wadata. Eh, an zahari ginan, kana cikin wadata, ba cikin yanayi na damuwa, ciwo da waye, sannan kuma an koma ga Allah, sannan za a yi ta ƙoƙari a ce bari a yi sadaka. A sadaka ke cikin maya-maya, ga lafiya, ga kuɗi, kila a hada da mulki, to sadaka da tafi ta ce wacce aka yi ta irin wannan yanayin. Saboda da galibi ɗan adam ya shiga cikin yanayi wannan, sai kuma ya manta da lahira, ya manta da Allah. To irin wannan a tuna da Allah, a tuna da lahira, ya sadaka ita ce mafi alherin sadaka. Wa man yasta'fif yu'iffahu Allah, wanda duk ya kame ya sami wadata zuciya, ya sami iffa, to sai Allah ya bashi kamewa. Wato wanda ya nemi ya wadatu ya kame daga tambayar abin da ke hannun mutane, sai Allah ya taimake shi ya sami iffa ɗin. A ba fahimci magana ba, ka nemi ka haƙura daga abin da Allah ya baka, domin ita ce iffa. Shi yasa ake cewa Allah muna suka tuka wal afafa wal gina. Allah muna roƙonka wa tsoronka, shine taqwa. Sannan wal afafa ita ce iffa, abin da Allah ya baka ka wadatu da shi. Eh, ya baka 10,000, ka wadatu da 10,000, 100,000, miliyan, ko me dai ka wadatu da shi, ita ce afaf. To wanda duk ya nemi ya wadatu da abin da Allah ya bashi, to sai Allah ya taimake shi da wannan kamewa din ya wadatu da shi. Kun ga wannan babban magana ce. Eh, wa man yastaghni yughnihi Allah, duk wanda ya nemi ya wadatu da abin da Allah ya bashi, sai kaga Allah ya wadatar da shi. Wannan haka yake ko? Ko ba haka ba ne? Da yawa zaka ga haka ne. Bayan Allah da yawa zaka yi ta masu kallon akwai kallon wadata, kuma ba haka ba ne. Kawai Allah ya ba su wadata zuci ne, ya ba su iffa, shikenan sai ta ganin suna da shi, har ai ta zuwa ana roƙon su. Amma wadata zuci ce, sai ka ga Allah ya wadatar da su har ai ta ganin ma suna da shi, kuma hankalin su kwance. Wanda ya rasa wannan abuwa da aka faɗi sa gani a cikin tashin hankali. Ga abin Allah ya bashi, an cire mai ganin abin, an cire mai wadatuwa, baya gani, kullum gaba yake hangi. Allah ya bashi miliyan 1 baya ganin ta, miliyan 10 yake hari, yana samu an cire mai ganin ta, miliyan 100 yake so, yana samu miliyan 1000, haka haka zai ta har Ba zai kai abin da yake so ya ci har ajali ya zo mashi. Allah ya tsare mu da wannan. Shi yasa kun ga wannan babi na Imam Nawawi da ya kulla mana babi ne muhimmi. Abubuwa aka jero su guda huɗu. Hannun sama ya fi na ƙasa, ma'ana mai bayarwa kenan ya fi mai karɓa mutunci da kima. Ya zama kai ne kullum zaka ce hungo, ai ya fi a ce kai za a baka karɓa ko? Domin mai bayarwa hannun shi ne a sama, mai karɓa hannu na ƙasa. Eh, sannan kuma aka karantar da mu da kullum farawa da kai da gida. Kada ka zama inuwa giginya na nesa ka shaki gida ana ta fama iyali cikin kakanika yi da larurori iri-iri, ba ruwanka can waje kuma can kake nuna gwaninta ka, to ba haka ba ne. Wa khairu sadaqati an zahari ghinan ko? Sai kuma mafi alherin sadaka wacce kai cikin wadata da kwanciyar hankali. Sannan wanda duk ya nemi ya wadatu Allah zai wadatar da shi, wanda ya nemi ya kame Allah zai ba shi ikon kamewa. Allah ka sa mu sifanta da wannan sifofi na wannan hadisi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Imam al-Bukhari ya fitar da shi fi zakati hadisi na 1427, wa lafzu lahu, lafazin sa ne wannan. Wa Muslim fi zaka hadisi na 95. Wa qawluhu al-yadul ulya ay al-munfiqa kina ya kace al-yadul ulya maimakon a ce al-yadul munfiq, wato munfiqa, hannu mai ciyarwa tafi wacce take hannu mai karɓa, shine al-yadul sufla, ita ce as-sa'ila kenan, mai roƙo a bani a san man da Allah kaza kaza, ya ka miƙa hannu. To wanda zai kawo ya baka shine mai ciyarwa, kai kuma kai ne sa'il mai karɓa. To wanda zai baka yafi khairun auren Allah, yafi alheri. Allah ka sa mu zama masu bayarwa. Hadisi na gaba, wannan hadisin Imam Muslim ne wanda ya fitar shi ma cikin kitabu zakat, hadisi na 99. Lafazin nashi ne, Imam Ahmad shi ma fitar da shi. Wato hadisin Abu Sufyan, wanda za mu gaba mu cika jin hadisi ba, shi kuma da irin falalar da Allah ya mashi, amma wajen ruwa sai dai ka jana ta Abu Huraira ko? To wannan hadisin sani ana Abi Sufyan Sakhar bin Harbin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la tulhifu fil mas'alati, kar ku riƙa nacewa wajen roƙo, wajen tambaya. Fa wallahi la yas'alni ahadun minkum shay'an. Annabi ya rantsi ya ce wallahi ba wani ɗaya daga cikin ku da zai tambaye ni wani abu, fa tukhruja lahu mas'alatuhu minni shay'an. Wannan abin da ya roƙe ni in ɗauka ya fita daga gare ni, wani abun ɗauka in bashi, wa ana lahu kare, alhali ina ƙin hakan, kamar bisa tilas ne. Ko sana wannan ko? Tun ya zo roƙon ya matsa ya matsa, dole dai a ɗauka a bashi, amma rai ba ta so. Ko ba ana samu wannan ba, ko na saboda naci, ko kuma a yadda zai zo da bayani da waye, amma dai kai yanayin kilo lokacin kai da abin da za ka yi ba wannan abin da za ka ba shi ba ne, akwai wasu matsaloli gaban ka kai ma, amma haka nan ka ɗauka ka ba shi kana mai ƙi. To haka annabi ya ce wa ana lahu kare, ina mai ƙin ko ƙyamar bashin, fa yubaraka lahu fi ma daituhu, sannan kuma a ce za a sanya albarka cikin abin da na bashi. A'a, duk wanda zai zo ya roƙo, wanda ya roƙa ɗin ya bisa matsa mashi ya bashi, to kare ya tsammana abin da za a bashi za shi je albarka abin. Yau ku dubi masu bara, ina wata albarka ta tare da su, wanda suke mai da bara sana'a da tumasanci da bambadanci, yaushe abin Allah ke sa masa albarka? Haka za ka ga su kare har rayuwarsu ba albarka, saboda za su je suna roƙon. Ka roƙi mutum wani da san rai ya baka, wani kuma babu da daɗin rai, wani ma tsoro yake kaka je kai mai shari. To kaga abin da annabi ya ce, duk wanda yake irin wannan aka ɗauka aka bashi ba da san rai ba, to kare ya tsammanin wai za a sanya albarka a cikin abin da aka bashi nan. Ashe kun ga bara da roƙo ba sana'a yi ba ce. Ya kamata mutum ya daure ya koma ya gyara zuciyar shi, ya zama mai neman nashi, mai neman na kanshi. Wannan musibar tana nan ta cikin al'ummar mu wanda ake ta fama da ita. Kamata yi ai ta wa'azi, kuma kai da wanda suke da alaka da kai bai kamata ka su je suna bara ba, kai ma zube mutuncin ka ne, sai dai in ba da sanin ka ba. Ana samun wasu suna amfani da sunan wani su je su ta roƙo suna bara ba tare da ya sani ba. To wannan bai sani ba, amma kana sane kai ma ka ɗaure ma abin gindi ba daidai ba ne.
Wani za ka ga mahaifiyar shi ya kamata ya tsare ta, ya ci da ita, ya sha da ita, sai bata ta tafi tana zama bakin titi. Wani wan shi ne ko kane yana da ɗan larura ko ta wata gaba ko ta me za a iya ci da shi a sha da shi, sai ka ga ya bashi ya tafi yana barace barace. Ba daidai ba ne. In za ka iya abin da zai ci ya sha, a yi mashi, a yi mai sutura, yan uwa sai a haɗa a yi mashi. Amma ta bashi ta yana bara yana tumasanci ba daidai ba ne, balle har ya zama roƙi ko kuma bambaɗanci ko kuma bin wani yanayi can. Allah ya sauƙaƙe. Hadisin mu na gaba. Hadisin Abi Abdurrahman, wannan alkunya sane shine Auf bin Malik al-Ashja'i radiyallahu an, shine Auf dan Malik al-Ashja'i, Allah ya kara masa yarda, ya ce kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, mun kasance wata rana a wurin manzo sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce tis'atan, ko dai mu tara ne, aw samaniyatan aw sab'a, ko mu takwas ne ko mu bakwai ne, haka dai yayi shakka kenan wajen adadi. Amma dai mun kasance wurin manzo sallallahu alaihi wasallam, faqala, sai ya ce ala tubayi'una rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sai manzo yake cewa ko saboda can magana ya ce kunna inda rasulillahi, mun kasance wurin manzo, faqala, sai ya ce ala tubayi'una rasulullah, shin ba kwaye ma manzo mubayi'a ba? Wa kunna hadisi ahadin bi bai'atin, mu lokacin ba mu daɗe da masa mubaya'a ba, kamar ba mu daɗe da shiga musulunci ba, kuma sai ya zo ya sake ce mana shin ba san ba ma yi masa mubaya'a ba? Fa qulna, muka ce kadi baya ana ka ya rasulullah, ai mun yi maka mubaya'a ya manzon Allah, mun riga mun maka. Sun maƙala, sannan ya ce ala tubayi'una rasulullah, shin ba kwaye ma manzo mubaya'a ba? Fa basadana aidina wa qulna, muka shimfiɗa hannayenmu muka ce ya rasulullah kadi baya naka, kadi baya naka ya rasulullah, ai mun riga mun maka baya ya manzon Allah. Kun gane? Fa alama nubayi uka, to amma akan me za mu maka mubaya'a? Ko wani abin ne daban? Wancan dai mubaya'a ta shiga musulunci mun ya rasulullah, ko wani abin ne kuma za mu sake mubaya'a akan shi? Ƙala ya ce ala an ta'budullaha wala tushriku bi shay'a. Za ku man mubaya kan abubuwa guda huɗu ne. Na farko, za ku bauta ma Allah shi kadai, ba za ku tara shi da kowa ba wajen bauta. Kun ga tauhidi ko? Wanda kullum muke jaddada magana akan shi. Abubuwa zai gaya musu, amma sai ya fara da muhimmi na farko, shine tauhidi. Suna kiran ku ku sake man mubaya akan cewa za ku bauta ma Allah shi kadai, ba za ku hada shi da kowa ba. Kun ga na farko. Wasalawatil khams, kuma ku yi man mubaya akan salloli biyar za ku kiyaye su. Wa tudi'u, ku yi man mubaya akan za ku yi da'a, za ku yi biyayya, za ku bi Allah, za ku bi manzo, za ku bi dokokin Allah, za ku bi shari'a kenan. Kun ga nawa kenan? Uku ko? Yace wa asarra bi kalima khafiya, sai annabi ya dan sirranta wata kalma a ɓoye, ita kuma ya ƙarasa faɗa musu ita. Ya ce wala tas'alun nasa shay'a, kar ku riƙa tambaya mutane komai. Kaga na hudun kenan, mai wahala kenan shi ma ko tambaya, kar ku tambayi mutane komai. Falaqad ra'aitu ba'd ulaika nafari yasqutu sawtu ahadihim fama yas'alu ahadan yunawiluhu iya. Shi mai ruwaya kenan shine Auf bin Malik al-Ashja'i, ya ce daga nan sai na ga wato ainihin ba'da ula'ika nafari, wasu sashin wannan mutane, ko mu dai tara ko mu takwas ko mu bakwai ɗin nan, tun daga nan na ga wasu daga cikinsu wato ba sa tambaya. Kuna ganewa? Falaqad ra'aytu ba'd ulaika nafar yasqutu sawtu ahadihim. Tun daga nan na ga wasu sashen su idan bulala ɗayansa ta faɗo, yana kan doki, bulalar shi ta faɗo, ko kuma kan taguwarsa bulalarsa ta faɗo, fama yas'alu ahadan yunawiluhu iya, baya tambaya kowa cewa kai mai koman bulalar nan ina sama, sai dai ya sauka ya ɗauka, baya tambaya. Ka gubi dan Allah, saboda me? Annabi ya ce kar ka tambayi kowa. Bulala fa abu mai sauƙi yau ko kana tafiya wani ɗan abu ya faɗi ya ce mai ko a'a, ba za su tambaya, sai dai ya sauka ya ɗauka da kanshi, ba ya so ya tambayi kowa wani abu. Yau kun ga abubuwa da suka yi wahala, sai ka ga roƙo Mutane sun mai da shi kamar ba komai ba. Ka tambaya kullun roƙo, kullun roƙo. To su tun daga nan annabi da ya musu wannan ya ce baya, tun daga nan suke mubaya akan wannan abubuwa kuma suka yi shi kenan. Bulala za ta faɗi ba zai tambaya ba, to ina ga kuma ya je ce ga wani abu daban wanda ba bulalar ba. Wannan yana nuna maka yadda sahabbai suke, yan uwa, da bin Allah da bin manzo da tsayawa akan abin da annabi ya koya masu. Ku karanta sirar su ku ji ina suka zama roƙa, harkar roƙo ina aka samu tabara, yadda yau mu ya zama ruwan dare kamar ɗabi'a ma na al'ummar mu. Ko da wahala garin Allah ya waye a ce an yi dare an waye ba a sami kuma wani wanda zai zo ya maka roƙon, zaka ga ya ma fi ka ƙarfi da lafiya, kila za bincika ma kila fi ka hanyar samu, amma kuma bai jin kunya zai zo ya roƙe ka abinda bai kamata ba. To irin wannan ya kamata karanta wannan hadisan su zama wa'azi a gare mu, mu nisance su. Hadisi na ƙarshe a waɗannan wanda shi Ibn Usaimin haɗa ya masu sharhi, wato hadisi na 530, wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, daga annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, la tazalu mas'alatu bi ahadikum, wato la tazalu mas'alatu bi ahadikum hatta yalqa Allah ta'ala wa laysa fi wajhihi mus'atu lahamin. Tambaya da roƙo ba zai gushe ga ɗaya daga cikin ku ba, yana yi in bai daina ba har sai ya haɗu da Allah gobe kiyama a fuskar shi babu wani abu na daidai da tsokan nama a fuskarsa. Wato abin da annabi ke nuna, duk wanda bai daina roƙo ba har ajali ya zo mai a haka, to wannan kuwa zai zama gobe kiyama zai tashi fuskar shi babu nama, ma'ana zai tashi ƙwarangwal, zai tashi ƙarangal da shi, alama kina a nan duniya wannan maroƙi ne, kullum tambayan mutane yake yi, mas'ala, buƙatar shiga shiga, buƙatar shiga, kaza ga kaza nashi. To in dai har ya tayan haka bai daina ba har ya haɗu da Allah a haka, to lallai zai tashi gobe fuskarsa gobe kiyama babu tsokan nama a kanta. Allah ya tsare. Kaga alama ce mara kyau kenan da ana soke bara, ana nuna mana haƙuri da wadata zuci, ɗan abin da Allah ya baka roƙi Allah ya ƙara ma. Kar ka je ka ce wani zai baka. Allah makfini bi halalika an haramika wa ghanini bi fadlika amman siwaka. Addu'a da annabi yake kenan, Allah makfini bi halalika an haramika, Allah ka wadatar da ni da halal ɗinka ga barin haramun ɗinka, sannan wa ghanini bi fadlika amman siwaka, ka wadatar da ni da falalarka ga barin duk wani wanda ba kai ba. Abin da ka ba na falalarka to ka wadatar da ni da shi. Daga wani ma riƙa hangen wani zai man, wani zai bani, har ma zuciyata ta babu wannan. Kana yin wannan sai kaga Allah ya wadatar da kai da abin da Allah ya baka, kuma ya sa maka haƙuri akan shi. Amma ya zama bara kullun al'umma mu ake cewa mabarata, mabarata, ya ta jifan mu da kalmar da za mu haɗu mu rubdugu, kowa ya hana ɗan shi bara, ya hana ɗan uwansa, ya hana mahaifiyarsa, ya hana wani nashi, wancan ya hana can gari, duk birni da ƙauye. Shikenan arzikin da Allah ke sauka mana a ƙasar nan arziki ne mai yawan gaske. Ko yanzu da inda ka tafi zaka ga kayan amfanin gona ga sunan birni da ƙauye, shigo da su ake ko ina Allah ya ba da abinci, amma ina wadata zuci. Ka je wurin manomi ya samu, amma sai ka je shiru, ba za ka je na ai bana alhamdulillah mun gode ba, zai wannan ba. Eh, da kofari aka yi aka rasa abincin, to kuma ya fara ihu da raki. Allah ya tsare mu. To waɗannan almuzu'a, Ibnu shi Imamu Nawawi ya fassara ta ya ce bi dhammil mimi wa iskaniz zai wa bil ainil muhmala, wato almuzu'atu kenan shine alqida'a, babu wani yanki na nama akan fuskar saka zai tashi gobe kiyama, Allah ya tsare mu. To Imamu Ibn Usaymin yayi sharhin wannan hadisai da na baya da muka karanta a taƙaice ke cewa qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala fi ma naqalahu an Hakim bin Hizam, ga wanda suke da sharhi irin na kenan, annahu sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa atahu, ay sa'alahu malan fa atahu, thumma sa'alahu fa ata, thumma sa'alahu fa ata. Hadisi na makaranta wancan karatu mu na ƙarshe, hadisin wato Hakim bin Hizam ba kuma ta ba, ya roƙi annabi ya bashi, ya sake roƙon shi ya bashi, ya sake roƙon shi ya bashi ko wa kana min hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallam ko wa karamihi wa husni khulqihi annahu la yaruddu sa'ilan sa'alahu shay'a. Ya kasance yana daga cikin Shiryarwar manzo sallallahu alaihi wasallam da karamcinsa da kyawawan ɗabi'unsa baya mai da mai roƙo in ya roƙe shi, in dai da abin da zai bashi zai bashi. Wa masu ila shay'an alal Islami illa da ba wani abu da aka tambaye shi inda a musulunci ne face ya bayar. Alaihi salatu wassalam. Sun maƙala li Hakim, bayan ne wannan ya bashi sai kuma ya tsima Hakim wa'azi. Ya ce inna hadha mala khadirun hulun. Wannan dukiya da kake ganinta tana kore ce fatau, sannan kuma zaki gare ta. Ai khadirun ko yasurrun nazirin, kore ce dukiya haka take, aka wasafa ta da kore saboda me mai ita yana so ya ganta. Eh, masu kallon dukiya suna so su ganta ko? Hulun, sannan yusurru za'iqina. Annabi wasafa dukiya da zaki saboda me? Tana ainihin wato su masu ɗanɗana ta, inda ɗanɗana dukiya za a masu ɗanɗana suna jin zaƙinta. Haka dukiya kamar kore take fatau, sannan kuma kamar alawa take. Kowane ba abin so ba ne? To haka aka sanya dukiya. Sai annabi ya ce ita fa dukiya haka take, wai kar ka ga ka zo kana roƙon mai dukiya kai tsammanin ba ya son dukiyar shi. Duk mai dukiya nan abin an sa mai son shi, ganin ta yake kamar wata damina kore fatau, kuma ganin ta yake kamar wata alawa. Sai annabi yake ce mashi a wannan hadisin, shi Ibn Usaimin yana sharhi ne, ya ce faɗalbuhun nafs wata harusu alai, rai takan nemi dukiya kuma takan kwaɗayi a kanta. Faman akhadhahu bi sakhawati nafsin burika lahu fi, duk wanda ya karɓi dukiya ba da wato zarmewa ba, kamar yadda muka fassara shi a baya, to sai a sa mai albarka ta hanyar nema ne, halallinka ka nema, sana'a ne, aiki ne, faɗi tashinka ne, kasuwanci na wani ne zo ya baka, ba kai ka ce baka ba, to sai Allah ya sa albarka ciki. Wa man akhadahu bi ishrafi nafsin lam yubarik lahu fi, wanda duk ya karɓi dukiya ta hanyar zarmewa, ta hanyar naci da cika nuna so, to lallai ba a sanya albarka a wannan dukiyar. Fa kaifa biman akhadahu bi su'ali, to ina ga kuma wanda ya tambaya da roƙo. Nan fa dan nuna cewa ya cika naci da naci, in neman kuɗi ne kai nace ka nace ka nace kai ta abin nan har in ba sa ka je ka shiga inda ba a so, to ba a sanya albarka. To ina ga wanda kuma shi roƙo zai ta ya roƙa a bashi, gobe ma ya roƙa jibi. Shi haka Ibn Usaymin yake cewa, kaga shine min babi aula kina yakunu ab'ad wa ab'ad. ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام لعمر بن الخطاب ما جاءك من هذا المال وأنت غير مشرف ولا سائل فخذه. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma Umar dan Khattab cewa duk abin da ya zo maka na ita wannan dukiya ba tare da zarmewarka akan ta ba, ba tare da ka roƙa ba, to ka karɓa. Mutum ya zo ya baka, gashi, Allah saka da alheri, Allah ya sanya albarka, shikenan ka karɓa. Annabi yake gaya ma Umar wannan magana. Kun fahimta? Eh, wa ma la fala tattabihu nafsak, duk ko abin da ba haka ba to kada ranka ta bi abin da naci da so, ba taka bace, ta wani ce, amma hankalinka na kai, ina ruwanka da dukiyar wani. Haka kallafa rai har kai ta jin haushi cewa bai baka ba, kamar yadda ake ta samu wannan musiba tsakanin ƴan uwa da ƴan uwa. Cikin ƴan uwa ɗaya Allah ya bashi ɗan wadata da ɗan abin hannu, sauran ƴan uwa kuma ya ta zagin shi, baya baya mana kaza kaza kaza, su dinga zagin shi. To me yasa ku za ku kallafa rai akan abin da Allah ya bashi? Ji kuka dan an bashin abin da aka bashin shi wadata shi, Sai ka ga ɗan uwan yana taimaka ma uwan shi, amma sai a cire masa kallon taimakawa, kullum su ta rainawa, su ta cewa bai masu ba. To wannan shine aka ce a'a, duk abin da ba baka aka yi ba to ba ruwanka da shi, kamar yadda annabi ya gaya ma Umar dan Khattab, yani ma ja'aka bi ishrafi nafsin wa tatallu'in wa ko wa tashawufin fala ta'khudhu. Duk abin da ya zo maka na dukiya kana tsinkaya, kana ta zarmewa da sa ido da sauransu, to kar ka ɗauke shi. Wa ma ja'aka bi su'alin fala ta'khudhu. Haka nan duk abin da ya zo maka ta hanyar roƙo, roƙo zaka shi maka ka karɓa. Sun maƙala nabiyu alaihi salatu wassalam li Hakim bin Hizam, sannan sai annabi ya gaya ma Hakim dan Hizam ɗin nan, al-yadul ulya khairu min al-yadis sufla, al-yadul ulya hiya yadul mu'ti.
Sai a hadisi na yau kenan sai yake ce mashi, kai Hakim ka sani ko a naran nan din ma an karanta mana wannan ko? Yace hannu na sama shine mafi alkhairi, shine hannu mai bayarwa kenan, waladu sufla hiya yadul akhizi, hannu ta ƙasa ita ce hannu mai karɓa. Yace falmudi yaduhu khairun min yadil akhiz, hannun da ke miƙawa yafi hannun da ke karɓa, li'anna al-mudiya fawqa al-akhizi, hannun mai bayarwa yana sama da na mai karɓa. Mai karɓa haka zai sai a saka mashi ko? Ko ba haka ake ba? Yace fa yaduhu hiyal ulya kama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, haka mai bayarwa hannunsa na sama kamar yadda annabi ya ce. Fa haka sama Hakim bin Hizam radiyallahu anhu billazi ba'atha an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam bil haqqi alla yas'ala ahadan ba'dahu shay'a. A hadisin muka ja ka ce daga ran nan wannan wa'azi da annabi ya ma Hakim, daga nan ya rantse da wanda ya aiko manzo da gaskiya, ya aiko shi da shiriya, ba zai ƙara tambayar wani wani abu ba a duniyan nan har ya bar duniya. Ƙala ya Rasulallah wallazi ba saka bil haqqi la arzaqu ahadan ba'daka shay'an hatta ufariqa dunya. Ya rantsi da Allah ya ce daga nan har in bar duniya ba zan ƙara tambayar wani wani abu ba. Ko ya yake? Ka ji dan Allah yadda halin ya halayya sahabbai suke. Inda aka yi masu wa'azi shikenan, ba sa ƙetare wannan wa'azin. Sun fahimce shi kuma sun tsaya sun karɓa shikenan. Allah ka samu kwaikwayi hali irin na sahabbai, wa'azin da muke ta karantawa muke ta bi ya zama muna ɗabbaƙa shi a rayuwarmu. Ya ce fatufiyar rasulu alaihi salatu wassalam, wato ko wata wallal khilafata Abubakar Siddiq radiyallahu an, fa kana yu'tihi al-ata fala yaqbiluhu. Annabi ya wafati bai ƙara karɓar komai ba. Abubakar ya hau khilafanci ya gama shekarunsa bai ƙara karɓar komai ba. Summa tuwfiya Abubakar fatawalla Umar fada'ahu liyudi. Sannan Abubakar ya wafati, Umar ya hau khilafanci, ya kira shi ya zo ya karɓi wani abu na dukiya ta baitul mali, tun da lokacin shi abubuwa sun yawaita na dukiya gashi nan ana ba wanda aka ga ya dace a ba. Ya zo ya karɓa, fa ba ya ƙi zuwa, ya ce baya karɓa. Fastashhada Umaru alai, Umar ya sa mutane shaida akan shi, ku sani gashi nan mabukaci ne kuma na kira shi ya zo ya karɓi haƙƙinsa ya ƙi karɓa, kuma ku man shaida kada Allah ya kama ni da laifi. Dan Allah ku je da yake shugabanci. Shugaba shi yake ga wani ya kamata a bashi, ya kira shi kuma ya ce shi fa ya riga ya rantse ba zai ƙara karɓa wani abu. Saboda haka ya karɓa, ya ce bai karɓa ba. Fa ba ko? Faƙala ya ce ushhidu anni utihi min baiti malil muslimina fala yaqbilahu. Ku shaida, ku sahabbai ku shaida wannan bawan Allah na ɗauko wani abu daga baitul mali na bashi ya ƙi karɓa. Eh, qala zalika sallallahu alaihi ko radiyallahu anhu li alla yakuna lahu hujjatan ala Umar yawm al-qiyama bayna yaday Allah. Umar yayi haka, ya kawo ya bashi ya ce a'a, ya kira mutane ku shaida na bashi ya ƙi karɓa, na fita. Dan me yi mashi haka? Domin ya kuɓuta gobe kiyama, ya zama yana da hujja gaban Allah cewa ya bashi haƙƙin shi shine dai bai karɓa ba. Kuna ganewa? Kaga yadda shugabanni suke, a ba mai haƙƙi haƙƙin shi, in ma ba zai karɓa ba dai an bashi ko? Dan kada gobe kiyama kuma a zo a ce ina haƙƙin. Wal yatabarra min uhdatihi amama nas, kuma dan ya kuɓuta shi Umar gaban mutane. Kaga mutane ma ana nuna musu kai, musamman abubuwa na gwamnati, ita ba ta abinta a ɓoye gwamnati ko ba ta yi. Yasa ya kira mutane ku shaida ni fa na bashi shine ki karɓa. To kaga gwamnati ce abun ana san ana yayata su a rediyo, ashe ba laifi ba ne. An yi kaza, mun kashe kaza a kaza, an kashe kaza, mutane ku sani ku shaida, kuma mutanen kuma su ga an yin ko ba a yi ba. Haka ne bayanin da lissafin ko dai in dai aikin gwamnati ne haka. Domin Umar ya yi wannan ya shaida mutane don su ma su zama masa shaida cewa kada su riƙa ganin ga wani mabukaci nan bai bashi ba. Kuna ganewa? Saboda haka bayan nan sai yake cewa wa fil lafzi al-akhar allazi saqahu al-muallif anna rasul sallallahu alaihi wasallam, a wani lafazin na daban na yau kenan da muka karanta, wanda shi mawallafi Imam Nawawi ya koro ya kawo mana, qala ya ce aladul ulya khairu min aladus sufla Wabda biman ta'ul. Hannu ta sama fa ta fi ta ƙasa alheri. Domin haka sai ka zama mai bayarwa ba mai karɓa ba. Sannan kuma ka fara da wanda suke wato jikinka. Fal insanu yabda'u biman ya'ul, ya'ani biman yalzamuhu nafaqatuhu. Mutum zai yi sadaka da ciyarwa, to ya fara da wanda ciyarwarsu ta lizimce shi. Fal infaqu ala al ahli afdalu min as-sadaqati ala al fuqara. Ciyar da iyali yafi falala akan sadaka ga fakirai. Kuna ji? Ciyar da iyali, yadda yanzu da yawa mutane na da iyali suna ci da su, amma ba su ganin wannan falala, ba ma su ga kamar suna yi. Yau ka waye gari kana da abin da zaka ba iyalin ka su ce, ai ka gama babbar sadaka. Ka sa lomar da zaka sa a bakin matarka aka ce tafi kowace ladan sadaka. To haka iyalin ka ka ci da su, sai ga duk Allah ya baka damar wannan ni'imar ta sadaka amma baka gani. To ka fara yi kansu, sannan kuma sai ka zo ga fakirai mabukata. Amma da za ka ba fakirai ka bar iyalanka cikin wahala da yunwa, to lallai baka bi daidai ba. La'anna al-infaqa 'ala al-ahli sadaqatun wasila wa kafafin wa afaf. Yin sadaka, ciyarwa ga iyalai, ga ahali sadaka ce, sadar da zumunci ne, sannan kuma sa su kame ne da zama cewa ba sa miƙa hannunsu ga kowa, tunda kai haƙƙin suna hannunka kuma ka ba su. Amma ka bar iyalanka suna zuwa suna miƙa hannu suna bara, matarka tana zuwa tana kai kukanta inda bai dace ba, ‘ya'yanka ka bar su da wanda suke jikinka, wannan kuskure ne. Fakana zalika aula, yin haka shine mafi dacewa, ka fara da iyalanka kafin wani. Wal infaqu ala nafsika aula min al infaqi ala ghayrika. Kai ka fara da kanka ma shi yafi dacewa kafin waninka. Eh, ka sa akwai irin wanda suke ake ce musu ko matsolo ko waye, wani ga dukiya Allah ba shi, a karan kanshi ma bai iya ci, a kan shi ma ba zai iya ɗauka ya ci ba, ba zai tufafi ya sa ba, ba za a dafa abinci a ci, haka yana mammakon abin. Eh, mammako a karan kanshi ma yana ta fama da bala'in yunwa. To wannan ka ci da kanka shine farko, sannan ahali, sannan kuma wanda suke mabukata. Kama ja fil hadis, ibda bi nafsika fatasaddaqa alaiha. Annabi ya ce cikin hadisi wanda Imamu Muslim ya fitar da shi, wal lafzu kuma lahu fi zakati, hadisi na 41, annabi ya ce ka fara da kanka, ka yi ma kanka sadaka farko. Fa in fadala shay'un fali ahlika, in wani abu ya saura to sai kuma iyalanka, sannan sai kuma sauran mabukata. Kun ga nan wani fiqihu ne wanda ya kamata mu fahimce shi. Wasu za ka ga sun bar gidansa ana ta maman kakani kai, amma can waje yana ta abubuwa wanda suke abubuwan daga da gida ya fara yi ko? Eh, wani kuma wajen karan kanshin sai ya cika san kanshi kuma fiye da iyali din. Nan ma ba daidai ba ne, mun karanta wannan da ku a can baya ko? Ya zama kai ka fita ka ci farfesu, su kuma iyalai ka ba su ₦500 a yi cefanen gida, a sai garau garau, a rasa yadda za a yi da canjin. Ko ba haka suke? Mata a bata kuɗin cefane ta rasa ma yadda za ta fassara kuɗin, me za ta saya, ya za ta yi, ta sai wannan wannan babu, ta rasa yadda za ta yi. Kai dai ka ba ta, kai ficewa ka kai tafiyar ka, kai kuma can za ka je ka haɗa naka kan rago da sauransu. Shi ma kuskure ne, ba daidai ba ne. Nukuda ta ƙarshe da ya kama mana ya ce wa zakar al-mu'allifu hadisi Abdullahi bin Amr bin Umar radiyallahu an. Imam an-Nawawi ya faɗa mana hadisin nan na Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala la tazalu al-mas'alatu bi ahadikum hatta yalqa Allah wa laysa fi wajhihi muz'atu lahamin. Ba wanda zai zama bai daina tambayar wasu mutane ba, ba wani a cikin ku da zai zama har ya haɗu da Allah bai daina roƙo ba, sai ya wayi gari gobe kiyama a fuskar shi babu tsokar nama. Ya ci wa laysa alaihi illa izamu taluhu amama an-nas yawmal qiyama. Ba kawai sai kasusuwa kawai su za su yi ta kasusuwa irin na ƙwarangwal. Ƙwarangwal ko ai kun ga ba shi da kyan gani ko? To su za su yi ta kawai motsi a gaban mutane gobe kiyama. Allah ya tsare mu. Nas'alullah al'afiya. Shi ma Ibn Taymiyyah, Ibn Usaymin ya ce Allah ya mana tsari, ya ba mu lafiya daga wannan cututtuka. Wa hadha wa'idun shadidun yadullu ala tahrimi kasrati su'ali. Wannan narko ne mai tsanani da aka faɗi a hadisin nan, wanda yake nuna mana haramcin yawaita sadaka, ai sai yawaita roƙo. Eh, haramcin yawaita roƙo.
Ala taharimi kasarati su'ali, ya zama mutum kullum bara bara. Wal haza qala ulama, shi yasa malamai suka ce la yahilu li ahadin an yas'ala shay'an illa inda darura. Bai halatta ga wani ya roƙo ba, ya roƙi kowa sai inda larura ta kama ai roƙon. Idza tarra al-insanu fala ba'sa an yas'al. In mutum ya shiga kunci na kakani kayi ba yadda ya iya, to nan sai roƙo, babu laifi a shari'a. Amma an yas'ala lil umuri kamaliyya li ajali an yusa ko an yusabiqa an-nas fi ma yaj'aluhu fi baitihi, fa inna hadha la shakka fi tahrimi. Amma ya zo mutum yana roƙo saboda abubuwa na kamaliya, zai zo ya furnitures ɗin ɗakin shi, zai sa abubuwa na jin daɗi da abubuwa, shi za shi na bara yana roƙon mutane. Ya ce wannan abubuwan da zai riƙa gasa da mutane su za shi yana roƙo. Ya ce wannan ba shakka haramun ne, inda ba larura ba ce, ai ba abin da za ka ci ba ne aka rasa ba, a'a, kai dai kawai so kake kai ma ka je kana gasa da mutane. Wala yahillu lahu an ya'khudha shay'an, bai halatta ka karɓi komai ba na mutane saboda abubuwan kamaliyat wanda ba wajibi ba a rayuwa. Hatta zaka walau ko utiha fala ya'khudhu li infaqiha fi al-umur al-kamaliyat. Har zakka inda za a bashi, to kar ya karɓe ta dan ya je ya sai abubuwa al'amura na kamaliyat, na jin daɗi a rayuwa. A'a, allati la yuridu minha illa an yusawiqa an-nas, wanda baya nufin komai sai je yana musabaka da mutane, shi ma yayi kaza yau yana da kaza, wa yumarihim, ya riƙa ja da su. Wa amma shay'un daruri fala ba'sa bihi. Amma abubuwan da suke na larura, wannan babu laifi. Larura ta rashin lafiya, larura ta abinci, larura ta abubuwa ga sunan da yawa wanda suke sa a yi roƙo, to in su ne fala ba'sa. Amma in ba su ba ne, bara haramun ce, saboda hadisin nan da ya nuna za a tashi gobe kiyama fuska ba komai. Wallahu alam, Allah ne masani.